Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanin su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa akwai jan aiki a gaban sabuwar gwamnatin da za a rantsar, in ji Bafarawa. Haka kuma Bola Ahmad Tinubu ya da gida Najeriya gabanin bikin rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu. Bangaren labarin ƙetare kuwa an kulle yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako ɗaya a Sudan. Sai fagen labaran wasanni inda za ku ji cewa Liverpool na ƙoƙarin ɗaukar Mac Allister. To jama'a, assalamu alaikum, sunana Nasiba Adam Idris, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron labaran dake-dake. Yayin da ya rage saura kwanaki kaɗan a rantsar da zababben shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wasu kusoshin babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar wato PDP na ganin akwai jan aiki a gaban sabuwar gwamnatin da ke tafe. Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma jigo a jam'iyyar ta PDP, ya ce bai ga wani abin murna akan batun rantsar da sabon shugaban ƙasa ba. Ya ce bisa la'akari da yadda matsalar tsaro take addabar garuruwa da dama a yankin arewacin Najeriya, da yadda matsalar ta gurgunta harkokin noma, da kuma yadda hakan ke ƙara haddasa yunwa a tsakanin jama'ar yankin, ban ga abin murna don za a rantsar da sabon shugaban ƙasa ba saboda jan aikin da ke gabansa. Bafarawa ya ce ya kamata gwamnati mai tafiya da wadda za ta kama aiki su yi maza su ɗauki matakin ganin hanyar da za a bi talaka yi noma. Tsohon gwamnan na Sokoto ya ce matsawar ba a yi noma ba, to mulkin ma zai yi wuya ga duk wanda ya karɓe shi, don sai da kwanciyar hankali mulkin ma ake iya yin sa. A cewar shi wajibi ne sabuwar gwamnatin da za a rantsar ta duba waɗannan matsaloli kuma ta tanadi ƙwaƙƙwaran hanyoyin magance su don talaka ya sami kyakkyawan sauyi a yanayin rayuwarsa. Ga dukkan alamu dambarwar siyasar jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta sake kunno kai, amma wannan karan a matakin tarayya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana rashin jin daɗinsa dangane da ganawar da aka yi tsakanin zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a tsakiyar makon da ya gabata. A rahotanni sun ce Kwankwaso ya kai wa Tinubu ziyara a Paris, babban birnin Faransa. Wani sautin muryoyi da ya karaɗe shafukan sada zumunta a ƙarshen makon da ya gabata ya bayyana yadda Ganduje yake amayar da ƙorafinsa ga tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na wucin gadi a jam'iyyar APC Ibrahim Masari kan wannan ganawa ta Tinubu da Kwankwaso. Sai dai kamar yadda tattaunawar ta Ganduje da Masari da aka kwarmata ta nuna, Ganduje ya ce rashin adalci ne a tsallake shi ana ƙoƙarin janyo Kwankwaso, duba da cewa ya yi wa jam'iyyar ta APC da ke shirin kafa sabon mulki hidima. A tattaunawar Ganduje ya nuna Masari cewa haɗuwar ta Tinubu da Kwankwaso an yi ta ne ba tare da an sanar da shi ba, yayin da ake ci gaba da wannan cece-kuce. Abin da ya rage shine yadda Tinubu zai kafa gwamnatinsa kuma su waye zai naɗa mukami daban-daban. Zababben shugaban Najeriya Bola Tinubu ya dawo daga Faransa gabanin bikin rantsar da shi da za a yi. A ranar 29 ga watan Mayu za a rantsar da sabuwar gwamnatin ta Tinubu wanda ya lashe zaben shekarar 2023 da ɓangaren 'yan adawa ke kalubalanta a kotu. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Ahmad Lawan da zababben mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da Godswill Akpabio da jam'iyyar APC ta ce za a zaɓa a matsayin sabon shugaban majalisar ta dattawa ta 10 na daga cikin makarraban da suka tarbi Tinubu a Abuja. Kazalika gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano shi ma yana daga cikin waɗanda suka tarbi gwamnan na Legas. Zababben shugaban ƙasar ya sauka ne yayin da ake ta cece kuce kan wani sautin muryoyi da ake zargin Ganduje ne da tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Ibrahim Masari. A sautin muryoyin wanda aka kwarmata a shafukan sada zumunta, an ji Ganduje yana korafi kan ganawar da Tinubu ya yi da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kazalika Tinubu ya dawo ne yayin da ake takaddama kan shugabannin da za a zaɓa a majalisar dokoki ta 10.
Shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gana da gwamnan jihar Kano mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje a gidansa na Defense House da ke Abuja. Ganduje na san waɗanda suka taro Asiwaju Tinubu a yammacin ranar Asabar lokacin da ya sauka Abuja daga ƙasar Faransa. Bayan an isa gida kuma sun yi ganawar sirri tsakaninsu. Ganawar dai ba ta rasa nasaba da korafin da Ganduje yake da shi game da ganawar Asiwaju Tinubu da tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a birnin Paris. A baya-bayan nan dai aka ji wani hirar wayar tarho na yawo inda Ganduje ke kukan zababben shugaban ƙasar bai kyauta masa ba da yi wannan tattaunawar. Kawo yanzu dai Ganduje bai bayyana wa manema labarai matsayar da suka cimma da Asiwaju Tinubu ba. 'Yan bindigar da ake zargin 'yan ƙungiyar 'yan awaren Biafra ne wato IPOB sun kai farmaki ga 'yan sandan da ke aiki a wani shingen bincike a ababen hawa a jihar Imo. Biyu daga cikin ma'aikatan suna aiki ne a sashen yaƙi da ta'addanci wato CTU, inda aka kashe su nan take yayin da 'yan ta'addan suka gudu. Wannan na zuwa ne bayan an kashe 'yan sanda biyar a yankin. Kazalika a watan Maris wasu 'yan bindiga sun yi wa jami'an tsaron Civil Defense kwanton bauna guda biyar inda suka kashe su a yankin. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Henry Okoye, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin ta wayar tarho, ya ce 'yan sanda sun yi musayar wuta da maharan, don haka a yanzu suna gudanar da wani sumame a Ngo Opala domin kama su, tunda sun yi imani cewa sun tsere da munanan raunuka na harbin bindigu. Daga ƙarshe ya ce suna kira ga cibiyoyin kiwon lafiya da su sanya ido tare da kai rahoton duk wanda ya je neman magani na harbin bindiga. Ɓangaren labarin ƙetare, Amurka da Saudiya sun ce an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwana 7 a Sudan yayin tattaunawar da suka ɗauki nauyi tsakanin ɓangarorin a birnin Jeddah. Sun ce yarjejeniyar za ta fara aiki daga yammacin ranar Litinin. Yarjejeniyoyin tsagaita wutar da aka cimma a baya tsakanin dakarun Sudan ɗin da kuma na rundunar RSF ba su yi wani aiki ba. Kazalika cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da Amurka da Saudiya suka fitar, za a sanya ido wajen ganin yarjejeniyar ta yi aiki yadda ya kamata. An shiga wata na biyu da fara rikici a Sudan, abin da ya ɗaiɗaita ƙasar, sannan aka kashe dubban mutane da kuma raba wasu miliyoyin mutane da muhallansu. Fagen labarin wasanni kuwa, Liverpool ta kusan kulle yarjejeniya da Brighton domin ɗaukar Alexis Mac Allister, sai dai har yanzu ba a kai ga cimma matsaya ba. Haka kuma Arsenal da Liverpool da kuma Barcelona na rigirgen ɗaukar ɗan ƙwallon Bayern Munich Joshua Kimmich. Manchester City za ta yi wa Ilkay Gundogan ta yin sabon kwantaragi mai tsoka da zai karkare a ƙarshen Yuni shekarar 2024 da cewar za a ƙara masa kaka ɗaya. Ita kuwa Newcastle United na kan gaba a ƙoƙarin sayan ɗan wasan Arsenal Kieran Tierney a ƙarshen kakar nan, wanda Manchester City da Aston Villa ke son ɗauka. Wannan rahoto na wasanni shi ya kama ƙarshen labaran namu ne, amma kafin ne sallama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen da kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram amma da YouTube, dukkansu a Unity FM TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu ne Suleiman Hassan, ni Nasiba Adam Idris na karanto, nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. Mm-mm. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. Mm-mm. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.